Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Africa News Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 37. Bayan sallar la'asar aka tafi kai amarya Kaduna. Fetta gida ta koma, Yasmin ita ma ta wuce. Fetta tun zuwanta Aliya ke ta faman bata abubuwan gyaran jiki. Yau ma wani haɗi ne ta bata, ta ce ta kafa kai ta shanye, rai bai so ba, ta karɓa ta sha. An kai amarya gidanta da ke unguwar Malali. Ya yi kyau matuƙa, 'yan kai amarya sun dawo suna faɗin tsaruwar gidan. Fina ta dawo cike da kewar 'yar uwarta, rana ta farko da suka taɓa rabuwa. Aure kenan, mai raba ka da iyayenka da 'yan uwanka ya kai ka wata sabuwar duniya. Su'ad har ɗayan dare bata ji shigowar Adnan ba, hankalinta ya fara tashi tana tunanin ko lafiya. Wayarta ta lalubo da niyyar kiransa ta ji shigowarsa, mayafinta ta ja ta sake rufe fuskarta. "Meye na rufe fuska kamar dai baƙon gani?" Ya faɗa yana dariya tare da janye mayafin ya cillar gefe. Ta ɗago ido tana kallonsa. "Ina ka tsaya ne tun ɗazu?" "Wallahi friend's house." Ta ɓata rai, "Haba baby, yau fa aka kawo maka amarya. Kowane ango ɗokin zuwa yake wurin amaryarsa, amma kai wai gidan aboki. Ke ai daban kike da sauran amare, su ne ɗokin first night, ni kuwa na riga na karɓi nawa." Maganarsa ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Ta dake tana kawar da kai gefe. "Bacci nake ji," ya faɗa yana tuɓe kayansa. Ruwa ya watsa ya saka pyjamas ya bi lafiyar gadon. Mamaki, baƙin ciki da takaici ne suka taru suka dabaibaye ta lokaci ɗaya. Ko kazar amare ba ta samu arzikin ya shigo mata da shi ba. Tarairayar amare da ake babu, kwanciyarsa ma ya yi, shi haka tasa rayuwar yake. Haka ta miƙe rai ba daɗi ta yi wanka ta saka rigar bacci ta kwanta gefensa. Suraj ya zama very busy, kullum baya dawowa gida sai ƙarfe 3 na dare. Harkokinsa yake son daidaitawa. Ya shigo gida a gajiye liƙis, ruwa ya watsa ya bi lafiyar gado, sai dai mai bacci ya ƙaurace wa idonsa. Tunanin Fetta ke zuwan masa, ya rasa me ke damunsa kwana biyu. Anya lafiyarsa ƙalau kuwa? Me ke shirin faruwa da shi? Ya jero wa kansa tambayoyin da babu mai bashi amsa. Fetta ta farka a tsorace, duk ta haɗa gumi. Sunan Allah ta shiga ambato, kwanakin nan takan yi mummunan mafarkai. Karatun Ƙur'ani ta kunna a wayarta tana saurare tana jin natsuwa har bacci ya sake ɗaukar ta. Taslim dadinta sabuwar mota dal wacce aƙalla za ta yi miliyan 5 ya bata, ta yi murna sosai kuma ta nuna masa jin daɗinta, wanda hakan ya sa ya ƙara samun natsuwa. Taslim ba ta da wani abu da za ta ƙara yi a kan Suraj, tana tsoron kashedin da ya mata, mahaifinta ne hope ɗinta, shi ma ya ce ba zai yi ba. Babu yadda ta iya, zuciyarta cunkushe take da tsananin ƙaunarsa, ta san da soyayyarsa za ta mutu. Zaune yake a ofis na gidan gonarsa yana duba takarda mai ɗauke da sunaye. Ya kai kan sunan Alhaji Badamasi ya ja jan biro, ya cije lips ɗin shi na ƙasa yana jujjuya biro. Turo ƙofar da aka yi ya sa shi kallon ƙofar, sam ya manta ya saka key. "Wa nake gani kamar Munir? Dama kana duniyar nan SS manyan gari," ya faɗa yana ƙarasowa ciki ya ja kujera ya zauna. Ya ci gaba da cewa, "Wallahi ba ka da kirki. Gaba ɗaya ka watsar da ni, ko sau nawa zan kira ka ba za ka ɗaga waya ba?" "Abubuwa ne suka yi yawa." So ya harkoki?" "Alhamdulillah fa, yaushe ka dawo garin?" "Jiya, ka san this week bikina." "Wow, Allah ya sanya alkhairi." "Amin, za mu koma can Uganda tare." "I'm happy for you," cewar Suraj yana murmushi. Sun taɓa hira kafin ya wuce. Rumaisa ce zai aura, ƙawar Fetta, tun lokacin suke zuba soyayya. Fetta ta cika sati ɗaya a gida. Bayan sallar isha'i ta yi shirinta tsaf na komawa. Direba na bakin gate na jiranta. Malam da Aliya suka sake mata nasiha tare da addu'o'in zaman lafiya tsakaninta da mijinta. Ta ji tamkar kar ta tafi, sam ba ta son rabuwa da su. Sun zame mata wani ɓangare na rayuwarta. Har mota suka mata rakiya, direba ya ja cikin minti 5 suka kawo gida. Ɓangaren Suraj ta ga an rufe da kayanta. Ba ta yi magana ba ta nufi ɓangaren Hajiya. A falo ta same ta, Sami na kwance kan kujera tana zuba shagwaɓa. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta, ta amsa da sakin fuska.
Fetta an dawo, eh, ya kika baro su Aliya? Lafiya lau, suna gaishe ku. Muna amsawa, sai ki koma ɓangaren mijinki tunda kin yi 40. Haka nan ta tsinci kanta da faɗuwar gaba ta ce to, tana miƙewa. Da sallama ta shiga falon, yana kwance daga shi sai singlet da boxer. Ya amsa sallamar, ya ɗago kai ya kalle ta, hannu ya miƙa mata alamar ta bashi Mimi. Ta miƙa masa ta shiga ɗaki. Ɗayan ɗakin Hajiya ta buɗe, an zuba kayan Mimi ciki. Toilet ta shiga ta watsa ruwa, ta saka rigar bacci iya gwiwa, ta fesa turaruka masu sanyin ƙamshi. Dogon hijabi ta saka ta kwanta kan gado ta runtse ido tamkar mai bacci. Jin ta shiru ya shiga ɗakin ɗauke da Mimi a kafaɗarsa tana bacci. Gefen gado ya shimfiɗe ta ya zuba wa Fetta ido, yana jin wani abu na tsirgar masa. A hankali ya kai hannunsa kan pink lips ɗinta ya shafa. Taushinsu ya sa ya kasa ɗauke hannunsa, ya shiga zagaye su. Hijabin da ke jikinta ya cire ya saki baki yana kallon kyakkyawan surar jikinta. Hannunsa ya kai kan cinyoyinta masu masifar taushi yana shafawa. Daga haka suka lula wata duniya. Fetta ko da ta farka ta ga abin da yake mata ba ta hana shi ba, sai ma goyon baya da ta bashi. Sun raya daren ranar. Fetta ta ji ta a wata duniya ba ta taɓa riskar kanta ba. Ji take tamkar yau ya fara kusantar ta. Shi ma hakan ya ji, ba zai iya misalta yanayin da ya ji shi ba. Ƙarfe 6:30 na safe, Fetta ta fara farkawa ta kai dubanta gare shi. Bacci yake hankali kwance. Ta tsinci kanta da ɗaura hannu saman fuskarsa ta shafa, ganin ya motsa ta yi saurin janye hannunta tana mamakin kanta. "Are you okay?" ta tambayi kanta. Agogo ta kalla, ƙarfe 6:30 da minti 3. "Ya Allah!" ta furta tana sauka kan gado ta shiga toilet. Ta yi wankan tsarki da wankan sabulu, ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Tana jin ba daɗi a ranta na makara. Shiri ta yi cikin doguwar rigar abaya, ta yi light makeup, ta yi kyau sosai. In less than one hour ta haɗa breakfast, noodles da coffee. Ganin kusan ƙarfe 8 bai tashi ya yi sallah ba ta janye bargon da ya rufe a hankali. Ya buɗe ido yana zube su a kanta, wani kyanta yake gani. Ka tashi ka yi sallah. Ƙarfe nawa? Ya tambaya yana mutsutsuka ido. Ƙarfe minti 15 ta wuce daga ƙarfe 8. Miƙewa ya yi ya shiga toilet, ta koma falo ta zauna. Kallon da take ya tafi da dukkan tunaninta har ya shigo falon. Bata ji shigowarsa ba, clapping hannu ya yi saitin fuskarta ta kallo sa. Gira ya ɗaga mata, "Let's have breakfast," ya faɗa yana nufar dining area. Ba musu ta bi bayansa, a tare suka yi breakfast suna satar kallon juna. Da sun haɗa ido Fetta ta yi saurin kawar da kai. Shi kuwa ko gezau ba ya yi, ya riga ta cinyewa ya ce, "You make sure kin cinye tas, zan fita." Ta haɗiye abincin da ke bakinta ta ce, "Allah ya ba da sa'a," ya amsa da amin. Kawu Lamiɗo ya shigo gida yana washe baki, kallo ɗaya za ka masa ka san yana cikin farin ciki. Gwaggo da ke zaune tsakar gida tare da autanta Khalil ta ce, "Wannan fara'a mai gida, kamar an maka albishir da kujerar wanka, kamar an maka albishir da kujerar Makka, ai wannan ya fi kujerar Makka, me ke faruwa?" Na samu Alhaji Tambari na nuna masa Bello ya ga Taslim yana so, babu wani ja ya amince, ita ma ya kira ta a gabana ta nuna amincewarta. Gwaggo ta washe baki ta ce, "Kai alhamdulillah, na matuƙar jin daɗi, dole na taka." Ta shiga rawa tana juyi. Alhaji Tambari ya amince ne a gidansa, hakan zai sa Taslim ta manta da Suraj. Ita ma ta amince ne don ta rage wa kanta damuwar rashin Suraj, ta san ba za ta taɓa samunsa ba, ko banza Bello na da kyau, za ta lallaɓa da shi. Bayan sati ɗaya wata shaƙuwa mai ƙarfi ta sake shiga tsakanin Suraj da Fetta. Yadda yake mata wani lokaci ba ƙaramin mamakinsa take ba. Ita ma tana mamakin kanta yadda yanzu ta damu da al'amuransa. Zaune suke falo ya miƙe ƙafa tana masa tausa kamar yadda ya buƙata. Har lumshe ido yake saboda daɗin tausar. Sallamar Yasmin ya sa ta tsayawa ta tashi ta buɗe ƙofa. Amar ba ta ƙarasa ba ganin Suraj zaune ya yi ta gaishe sa. Ta wuce ɗakin da kayan Mimi suke. Yarinyar na kwance na bacci abinta. Iyayenki sun barki suna can suna shan soyayya abinsu, ta faɗa tana murmushi. Ta bi bayan Yasmin ya ce, "Dawo ki ci gaba." Ko na ce ki tafi. Za ta yi magana ya katse ta don dole ta ci gaba da mishi tausar. Kuka Mimi ta tsala, Yasmin sai da ta tsorata da irin kukan. A tsorace ta ɗauko ta ta nufi falo. Fetta kawaici ya hana ta miƙa hannu ta ɗauke ta. Suraj ne ya miƙa hannu, Yasmin ta idonta ya kai kan hannunsa. Tabon da ta gani ya sa gabanta mummunan faɗuwa. Har abada ba za ta taɓa manta wannan ba. Yana karɓar Mimi ta yi baya da sauri, kanta ke juyawa, jiri na ɗibar ta.
Ganin tana neman faɗuwa Fetta ta yi saurin riƙe ta, "Lafiya, me ke damunki?" Ta yi ƙarfin halin cewa, "Kaina ke ciwo." Tana dafe gefen kanta da ke masifar sarawa tamkar ana buga mata guduma. Ta zaunar da ita kan kujera tana mata sannu. Suraj kallo ɗaya ya mata bai sake duban ta ba, yana faman jijjiga Mimi. "Bari na tafi," ta faɗa tana miƙewa. "Za ki iya kai kanki gida?" Fetta ta tambaya cike da damuwa. "Kar ki damu, zan iya, Allah ya ƙara sauƙi." Ta amsa da amin. Bata san ina take jefa ƙafarta ba har ta kawo bakin motarta. Ta buɗe ta shiga. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take maimaitawa. Da ƙyar ta tayar da motar ta nufi gida cike da tsananin tashin hankali. Bata bi ta kan mutanen da ke falo ba, ta nufi ɗakinta. Ta sa key ta rufe. Jakarta ta cillar da makullin mota saman gado. Ta hau zagayen ɗakin. Tabbas shi ne, ko shakka babu shi ne, ba zan taɓa manta tabon da ke hannunsa ba. Hawaye masu zafi suka zubo mata. Ta ya zan fara sanar da Fetta waye Suraj? Ta ya zan sanar da ita? Ta faɗa cikin ɗaga murya. Ta faɗa kan gado tana fashewa da matsanancin kuka. Fetta jikinta ya yi sanyi da yanayin Yasmin. Tana kyautata zaton ba ciwon kai kaɗai ke damunta ba, amma kuma ba a haka ta shigo ba. Me ya canza ta suddenly? Suraj ya katse mata tunani, "Karɓe ta, zan fita." Ta sa hannu ta karɓe ta. Ɗaki ya shiga ya sake fesa turaruka ya fito. "Allah ya ba da sa'a," ta faɗa cikin sanyin murya. "Amin." Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Ba za ki min rakiya ba?" Ba musu ta miƙe ta raka su harabar gidan. Direba ya taso da sauri ya buɗe musu mota ta koma cikin gida. Tana mamakin sabon salon da ya tsirfu da shi. Wayarta ta jawo ta kira Yasmin ta ji jikinta. Yasmin wacce fuskarta ta yi jajir tsabar kuka jin ƙarar wayarta da ƙyar ta iya ɗago kanta da ya mata nauyi. Ta yi receiving. "Hello Yasmin, ya kika je gida, ya jikin naki?" "Da sauƙi alhamdulillah," ta faɗa murya a dashe. "Don Allah ki faɗa min me ke damun ki, na san ba ciwon kai kaɗai ba ne, kuma ciwon kai ba zai sa ki yi kuka har muryarki ta dashe ba." Ba za ta iya faɗa mata ba, ba za ta zama silar rugujewar farin cikinta ba a yadda ta hango soyayyar Suraj a ƙwaryar idonta. Ba za ta zama silar jefa ta a wani yanayi ba. Ta katse mata tunani, "Kin yi shiru, ko ba za ki gaya min ba? You can't share your problem with me? Ba ki ɗauke ni ‘yar uwarki ba kamar yadda kika faɗa? Tamkar jini na haka nake jin ki Fetta. Ki yarda da ni, babu komai." Fetta ta kashe wayar cike da takaicin rashin sanar da ita. Yasmin ta bi wayar da kallo tana ji wasu hawaye na zubo mata. "Gara ki yi fushi da ni Fetta akan na ganki cikin damuwa da tashin hankali. I can't bear to see you in pain. Rayuwar ƙuncin da kika yi a baya ta isa, ba na so ki sake wata." Fetta ta kasa natsuwa, tana son ta san damuwar Yasmin ko za ta iya taimaka mata. Haka take jin ta tamkar ‘yar uwarta ta jini. Wunin ranar sukuku ta yi shi. Ana sallar isha'i Suraj ya dawo. Ya tarar da ita tana sallah. Mimi na sashen Hajiya tun da yamma ta aiko aka karɓe ta. Shi ma alwala ya yi ya gabatar da sallah. Ta idar ta yi folding sallaya ta koma falo ta zauna. Yana idarwa ya biyo ta falo. "Sannu da zuwa, yauwa," ya amsa yana zama kujerar kusa da ita. Ledar da ya shigo da ita ya buɗe, shawarma ce, ya ɗauki ɗaya ya miƙa mata ta ce, "Thanks." Duk da daɗin da ta yi, rabi ta ci ta ajiye saura. Suraj ya lura da sanyin da ta yi, bai tambaye ta dalili ba. Daren ranar ma sai da suka raya shi, idan yana tare da ita sam baya iya controlling kansa. Fetta ba ta hana shi. Ƙarfe 3 na dare Bilkisu ce a wani ƙaramin ɗaki, babu kaya a jikinta, tana zagaye wani kasko da ke fitar da hayaƙi, haɗe da wari marar daɗi. Sau bakwai tana zagayewa, ta duƙa ta buɗe baki, hayaƙin na shiga ciki, sai faman tari take, idonta ya cika da hawaye. Sai da garwashin ya mutu ta ɗaura zani ta fito. Anty Jummai na tsaye bakin ƙofa ta ce, "Sannu. Karɓi wannan ki shafe fuskarki da kanki da shi." Wasu ruwa ne masu kalar fitsari a cikin ƙaramin galan. Ta karɓa ta zuba a hannu ta shafa. Anty Jummai ta yi murmushi ta ce, "Saura ƙiris." Bilkisu ta yi dariya tana nufar ɗakinta. Suraj tun ƙarfe 6 ya fita zai je Lagos, a ranar ya dawo, baya jin zai iya kwana can. Fetta tana so ta kira Yasmin ta ji lafiyarta, haushinta ya hana. A ganinta babu wanda ya fi cancanta ta faɗa ma matsalarta sama da ita. Ba ta ɓoye mata matsalolinta, me yasa ita za ta ɓoye mata? Fina ta fito supermarket riƙe da ledoji a hannu, wani saurayi ya bi ta. Ta buɗe mota za ta shiga ya ce, "'Yan mata." Ta juyo ta kai dubanta gare sa, numfashinta ya tsaya cak na wucin gadi, kyawunsa da haɗuwarsa ya tafi da imaninta. Murmushi ta mishi ta ce, "I'm sorry na tsayar da ke saman titi. Ko za ki iya bani lambar ki?" Ya miƙa mata wayarsa ƙirar 11 Pro Max. Ba musu ta karɓa ta saka mishi, ya yi murmushi ya ce, "Thank you. Sai na kira ki." Ta mayar masa murmushi tana ɗaga kai.
Cike da farin ciki ta koma gida, ta yi babban kamu, bata taɓa haɗuwa da saurayi mai kyawunsa ba, ga kuma naira. Alhaji Tambari ya ce baya so a ɗauki lokaci na auren Taslim da Bello. An saka biki nan da sati 3. Ya ba Kawu Lamiɗo kuɗaɗe masu yawa, ya ce su ƙara a yi hidima, ya san ba wani kuɗi ne da shi ba. Kuma zai ba su gidan da za su zauna. Ya sanar wa Bello aiki ya riƙa karɓar albashi mai tsoka. Ba ya son ‘yarsa ta wahala. Kawu Lamiɗo da Gwaggo murna kamar ta kashe su. Irin auren da suke so ɗansu ya yi kenan. Auren jari, ya samu su ma su samu. Bello yana shirin fita Karima ta rako shi tana masa Allah ya tsare ya ba da sa'a. Kiran Kawu Lamiɗo ya shigo wayarsa, sai da gabansa ya faɗi. Bai ɗauki wayar ba sai da Karima ta koma ciki, baya so ta san halin da ake ciki ta shiga damuwa. Abba, ina kwana? Lafiya lau, mun kai ƙarshen maganar aurenka da Taslim, sati 3 masu zuwa. Ba yardarka nake nema ko shawara ba, nan da sati 2 ka dawo gida. Bai jira cewarsa ba ya kashe waya, zufa ta karyo masa, tsananin tashin hankali ya rufe shi. Rikici ne babba ke tunkaro rayuwarsa. Ya zai yi da Karima? Ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba idan Kawu Lamiɗo ya gano ya auri Karima. Bai iya cewa ya sake ta, ba zai iya rabuwa da ita ba, raba shi da ita tamkar raba shi da rayuwarsa ne. Ya Allah, ya furta. Fina saurayin da ya karɓi lambar ta ya kira ya bayyana mata soyayyarsa. Ba tare da wani jan aji ba ta amince. Sunansa Fahad. Ya faɗa mata aurenta yake son yi. Karon farko a rayuwarta da ta ji tana son aure. Komai nashi ya mata. Ya faɗa mata baya son a ɗauki lokaci. A cikin satin nan zai turo iyayensa. Baya so wani ya mishi overtaking. Haka ya mata daɗi sosai. Ko banza ta huta da maganar Hajiya kan ta fitar da miji. Da bikin Su'ad ma 'yan uwanta na ta sa mata baki, ƙanwarta ta riga ta aure. Bayan kwana 3, Fetta shiru ba ta ji daga Yasmin ba. Ta ajiye haushinta da take ji ta kira ta, ta ji a kashe. Hankalinta ne ya tashi, Allah ya sa lafiya. Suraj ta samu a falo yana kallon news. Mimi na hannunsa yana shan yogurt. Murya a sanyaye ta ce, don Allah ina so na je na duba Yasmin, yau kwana 3 ban ji daga gare ta ba. Ki shirya na yi dropping ɗinki, ki saka hijabi. Ta ce to. Minti 2 ta fito cikin shiri sanye da hijabi iya gwiwa, ya mata kyau sosai. Suraj ya zuba mata ido kafin ya miƙe ya ɗauki makullin mota ya fita, ta bi bayansa. Gaban mota ta shiga, shi ke driving, yau ce rana ta farko da suka shiga mota tare. Motar shiru sai ƙira'ar Sudais da ke tashi. Bakin gate ɗin su Yasmin ya yi parking. Ki kula da kanki, kar ki je ko ina, ko bakin gate ban yarda ki fito ba. Ki ajiye wayarki, I will call you idan na dawo. Ta amsa da to, ta buɗe murfin motar ta fita. A falo ta tarar da ƙannen Yasmin suna kallo, suka gaishe ta, ta amsa tana tambayar su ina Yasmin. Ɗayansu ya amsa tana ɗaki. Ya karɓi Mimi, yarinyar akwai farin jini, duk wanda ya ganta sai ya ji yana son ɗaukar ta. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Yasmin wacce ta yi nisa a tunani bata ji shigowarta ba. Sai ji ta yi an dafa ta, ta yi firgigit ganin Fetta ta yi fakin smile. Kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin damuwa. Zama ta yi kusa da ita tana kamo hannunta. Ashe ba ki ɗauke ni ‘yar uwa ba kamar yadda kike faɗa. A zatona idan kina da damuwa ni zan fara sani. Kina tunanin hankali zai taɓa kwanciya sanin kina tare da damuwa? Dan Allah ki yi proving ɗina wrong, ki gaya min damuwarki, Yasmin. Ta ƙarasa tamkar za ta yi kuka. Ba haka ba ne Fetta, ko kaɗan ba haka ba ne, ki fahimce ni don Allah. Idan ba haka ba ne ya ne? Ta yaya kike so na fahimce ki, Yasmin? Idan ba so kike nima na shiga damuwa fiye da taki ba, ki gaya min me ke damun ki. Kanta ta shiga girgizawa tana hawaye. Fetta ta matse hannunta ta ce, ki sanar da ni don Allah. Yasmin wani sashe na zuciyarta na son sanar da ita yayin da wani sashe ke hana ta. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin kuma zai kasance. Ku kasance tare da mu.